To, kamar yadda kuka na ɗora muku wannan bidiyo wadda take sakan 40 ba biyu, wannan kataɓaran shagon da kuka na ɗora muku bidiyon shi. Wannan lokacin da muna da zaman lafiya a ƙasar Libya, kafin a ware tada mamu da hankali, a ware kama 'yan uwanmu. A wannan lokacin da duniya tana lahiya a lokacin ƙasar Libya, in ka shigo wannan shagon, ma'aikatan da zaka tarra a cikin wannan shagon suna da yawa. Wallahi zaka samu ma'aikatan da sun kusa kai guda 10 a cikin wannan shagon, kowa da irin da aikinsa a cikin shagon, har da mata na Najeriya gwarawa masu nadafa a ciki. To, yanzu wannan kwanakin da aka yi guda 3 ana wannan kaman, 'yan uwanmu masu aikin wata da masu aikin mahatta duk sun samu guri sun ɓoye a wanda ba a kama ba, kuma wasu wanda aka kama suna cin a hannun ma'aikata. To, yanzu wai Larabawa wannan kwana 3 ɗin da aka yi har sun ware kuka, suna yin bidiyo, suna faɗa da Larabci, suna cewa a yi sauri a gyara wannan lamari, don wannan lamari ba ƙaramin matsala ba ce ba. Idan aka tafi a haka, su za su gane ba su da wayo. Babu ma'aikata, ina ma'aikata suke? A yi sauri don Allah, wannan kame da ake, in ma bari za a yi a dakata haka, a sako masu ma'aikatansu su je su ci gaba da ayyukansu. To, dama za ku gane muna da amfani a cikin ƙasar Libya. Larabawan ƙasar nan za ku gane cewa tabbas duk wanda baki wanda yake cikin ƙasar Libya, da wanda yake aikin wata da wanda yake mahatta, za ku gane cewa tabbas muna da daraja a cikin ƙasar nan. Idan babu mu, to ƙasar Libya za ta lalace. Idan babu baƙi a cikin ƙasar Libya, to wallahi Libya, Larabawan ƙasar Libya, ko wanka ma wani wallahi da ƙyar zai yi makan shi. Shara ma wannan ba za su iya ɗauke makansu ba, su tallata cikin mota ko kuma su je su zublo. Dole mu ɗin da suke cin mutuncin mu, suke mamu wulaƙanci, dole sai da mu. Mu baƙaƙe a cikin ƙasar Libya, dole sai da mu, kuma dole sai da baƙi a ƙasar Libya. Za ku ga wasu bidikan ma ana gwado manyan motoci cike da kaya, babu masu sabkewa. Dole ne mu ɗaga hannu sama mu Allah godiya. Kuma yau Juma'a, kamata yi dan Allah dan Annabi, ƴan uwana ta Karawa, kowa ya tsaya gida ya yi sallar shi ta Juma'a. Kan wanda ya yarda ma ya hito ya zo masallaci, kowa ya tsaya gida ya yi sallar shi ta Juma'a. Idan kai sallar ka a cikin gida, Allah zai karɓa. Kuma ku yi daho abinci, ku daho abincin ku da kyau, shinkafa da miya ko kuma maka da nama. Ku ci ku ƙoshi, ku shiga bargo ku kwanta ku huta ma rayuwarku. Yawwa, kada a yarda a hito gurin aiki, a bari sai an samu kusan sati guda. Mu bari sai Larabawa na sun sha wahala, sai sun ji jiki kan nan ko mu hito. Kada kowa ya koma bakin aiki, a bari sai an samu kusan sati guda kan nan. In suka sha wahala Larabawa nan masu aikin wata da masu neman aikin mata, in suka gane cewa tabbas lalle muna daraja, in suka suka yi zanga-zanga tsakankanin, suka shirya suka gyara kan, sai mu fito mu shi neman abincin mu. Ayi.